Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗalibina babi na 22. Zuwa yayi gaban gadon daidai kanta ya tsugunna ya ƙura mata ido, bakinta ya ɗan lasa da harshensa. Motsi ta yi ta ci gaba da bacci, kallonta yake kamar ya haɗiye ta, bakinta ya zuba wa ido cikin shauƙi. Abin da ya faru jiya ya faɗo masa a rai, sabon maimaici ne ya kama sa, ga wani irin ƙaunarta da ke cafkar mai zuciya. Fuskarsa ya shafa a hankali ta buɗe idonta, daidai nan Mom ta turo ƙofa. Bai juya ba, kallonta yake, idon nan nata fal bacci ga gajiya. Da mamaki Mom ta kalle sa, "Yaushe ka shigo, Kamal?" Miƙewa yayi ya kalli Mom, sannan ya kalli Yusra da ta rufe ido kamar mai bacci, ga kunya gabanta sai dukan hamsin hamsin yake. Ya kalli Mom, "Tun jiya." Yusra da bata san lokacin da ta yi magana ba, "Mom, yanzu ya shigo." Kamal ya juyo yana dariya, "Ke da kika ce ke da kike bacci?" Harara ta wurga masa, kallon Mom yayi ya ce, "Ba ta da lafiya ne na zo duba ta." "Ni lafiya ta ƙalau." Wani kallo ya yi mata na ashe za a kuma. Da sauri cikin tsoro, don yanzu tsoro yake bata, ta ce, "Ai na warke." "Au kin warke kenan?" Cikin in'ina ta ce, "Saura kaɗan to." Ya kasa ƙunshe dariyarsa sai da ya dara. Mom da ke tsaye ta fara zargin wani abu game da ɗan nata. Fita ya yi, ita ko sai binsa take da kallo don su haɗa ido ko ta gaskata zarginta, amma sam ya ƙi. Dan shi da Mom suna matuƙar karantar juna da ido. Ɗakin ta bi da kallo, sannan ta kalli kan gadon ta ga an canza zanin gadon. Mayar da idonta ta yi kan Yusra da bata taɓa zuwa ta same ta a kwance ba. Yusra kanta a ƙasa sai wasa take da bedsheet ɗin. Yanzu iskancin Kamal ya kai a kan gadona? Ji ta yi kamar bata gane me take nufi ba. Ta yi wajen kayan ji ta yi kamar bata san me ya faru ba, ta yi wajen kayanta. Da sauri Yusra ta sauka daga kan gadon. Ji take dama ta mutu ta huta don kunya. Ta gefen ido Mom take kallon ta har ta fice. Ikon Allah, a lallai Kamal ba shi da ta ido. Ɗakina a kan gadona. Sai dai wani ɓarin zuciyar Mom ɗin daɗi ta ji, don insha Allah ta kusa zama kaka, za ta ga 'ya'yan Kamal and Yusra. Wayarta ta ɗauka, mama ta kira, "Kin ga Binta, duba min 'yata, wannan yaron dan rashin kunya a gadona." Sai ta yi shiru har da kwafa, abinka da manya, har mama ta gane. Sai da mama ta yi ɗan dariya tukun ta ce, "Ba na ce miki ki bashi matarsa ba, kin ce sai ya girma, da rabon a ɗakin ki zai girma." Cikin wasa ta ƙarasa. "To dai na ji, duba min yarinya ta ko ya ji mata ciwo, don na ga kamar tafiyarta ta canza." Suka yi sallama, har ɗaki ta sami Yusra da ta yi laushi, "Me ya faru na ganki kamar baki da lafiya?" Kuka ta sa wa mama don jin maman take kamar ita ta haife ta. Haƙuri mama take bata, ta yi mata nasiha cikin hikima, wani ruwan ɗumin ta sake haɗa mata da wasu magunguna, ta kuwa ji daɗin jikinta. Ko da suka zo karyawa, ya sha harara gun Mom, ya ma san tana yi ne. Hankalinsa yana gun Yusra da ta kasa haɗa ido da kowa, gani take kamar sun gane. Kunyar yau ta fi ta na kullum, abinci ma cakalkala ta yi ta gudu. Sintiri yake tsakanin ɗakinsa da na Mom, sai dai Mom ta ƙi ba shi damar ganawa da matar tasa. Sai wani korarsa take, haushi ya kama sa, shi fa ya gaji, babu wanda ya san irin karar da yake ne. Mom bata tausaya masa ba, ta daina son sa da ji da shi. Tsaki yayi ya miƙe, toilet ya shiga ya fito da brush ɗinsa. Kasancewa ita sam hankalinsa ya ƙi bashi haɗin kai, in ya tuna daren jiya shi ya san yadda yake ji. Sai tunanin wata duniyar da ya shiga jiya yake yi, gashi Mom ta yi kane-kane. Ƙarfe 11 daidai ya tura ƙofar Mom cikin sanda, bai ga Mom ɗin ba. Ya ji daɗi sosai, gadan-gadan ya yi kan gadon, ga bedsheet ɗin Mom a hannunsa. Ƙofar toilet ya ji an buɗe, Mom ya gani turus ya tsaya cikin jin haushi. Ya ajiye mata zanin gadon. Ta kalli zanin gadon ta kalle shi, "Me wannan ya je yi ɗakin ka?" Shiru ya yi mata yana sosa ƙeya. "Kuma me ya kawo ka ɗakina?" Duk babu amsa, amma kamar ya yi kuka ya kalli Yusra sannan ya kalli Mom. Hanyar fita ta nuna mai, kamar ya yi kuka ya fita. A bawa mutum matarsa an hana, sai an gama gasa wa mutum aya a hannu. Bayan ya fita ne ya goge ƙwallar idonsa. Tausayi ya bawa Mom, sai dai gaskiya ta bashi ‘yar mutane wahala zai bata dan bata warke ba, kuma ta gane ɗan nata babu wasa. Bai yi wani baccin kirki ba, sai juyi yake tsabar wuya har da share ƙwalla.
Tashi yayi yana sallah, duk da alwala bata zamar masa haka yake ta sakewa. Da safe suna breakfast, fushi yake da kowa, abincinsa kawai yake ci. Dad ne ya kira sa, ya amsa yana kallon Dad ɗin da idonsa fal bacci da damuwa. Gobe zaka koma school insha Allah. Tunda ya haɗiye yawu ya dawo da shi, ya kalli inda Yusra take, tab ya ce an zo gurin a ransa. A fili kuma cewa yayi, tare za mu tafi kenan. Da wa? Inji Dad. Yusra, Kamal ya nuna da yatsa. Tunda ya furzar da ci kowa yake kallonsa, hakan ya bawa kowa damar ganin abin da yake nuni. Baba yayi saurin cewa, to to, masha Allah, ai hakan yayi, yaushe ne tafiyar? Da zumuɗi ya ce, ai ni a shirye nake ko yau ma. Mom ce ta ce, to ai ba mu yi biki ba kuma babu lefe za ta tare, mu fa ba mu shirya ba, ya je in ya so daga baya ma rako ta ko nan da wata 2 ne. Tare da maraicewa, haba Mom, ai lefe na ce ni zan mata idan na fara aiki, dan bana son a ce komai yi min aka yi. Kuma ni biki na fasa yin sa, ba zan kuma bari ta shiga taro ba in dai da maza a gurin. Kina ganin abin da ya faru, ni dai kawai a bani matata. Tunawa yayi su Baba na gurin, ya ja bakinsa. Baba yayi murmushi tukun ya ce, to ai shikenan, duk lokacin da zaka tafi sai ku wuce tare. Kunya ta kama Kamal, sai dai ya ji daɗin haka. Mom ce ke lallaɓa Kamal kan ya bari sai nan da sati 2 sai su tafi, in kuma yana ganin za a wuce shi a karatu ya tafi ta kawo masa ita daga baya. Shikenan, Allah ya kai mu sati 2 Mom. Tun daga nan Mom ta sa a kawo mata mai gyaran jiki ta sunkuya yi ma Yusra gyara ciki da waje. A kwanaki 5 Yusra ta canza, ta yi jajir da ita, fatan nan ya kuma laushi, kyanta ya daɗa fitowa, fatan nan ta murje ta yi fresh da ita. Ga wani cika da ta yi irin dirin nan mai haukata Kamal ya sake bayyana. Mama ce ta shigo lokacin Yusra na shan romon kan ragon da ya sha haɗin wasu kayan itatuwa na gyaran jiki. Mama ta ƙaraso cikin ɗakin lokacin Mom tana waya da wata mata mai makeup, suna lissafin kayan kwalliyar da Mom za ta siya kuma a koya wa Yusra kwalliyar sati ɗaya. Sai da suka gama wayar tukun suka gaisa. Mom ɗin Mama ta yi murmushi cikin wasa ta ce, irin wannan haɗuwa haka ai sai ku haukata min ɗa. Yaro ni fa ban gane Yusra ba sai da ta gaishe ni. Mom ta ce, barni yaron naki ne na fahimta sai da haka. Yusra kunya ce ta kama ta dan matar mai gyaran jiki ta fahimtar da ita magungunan menene. Dama gashi kwanan wani irin nauyin Mom take ji. Mama ta yi dariya, to dai jiya ya kawo min ƙarar kin ɓoye masa mata, kin hana shi ganin ta. Wai har waya ma kin ki bari ta riƙe, yana kira ke kike ɗauka. Mom ta share maganan da cewa jikin Idi da sauƙi sosai daga haka aka fara jikin Idi da sauƙi sosai, direbansu da aka harba kenan, daga haka aka fara hirar duniya. 11 da wasu mintuna na dare, Yusra kwance kan gadonta, yau kam son jin muryar Kamal take don ta san yanzu haka yana cikin rashin kwanciyar hankali, kuma tana son su yi ta da wajewa kan wannan sharaɗin da ta ce za ta yi masa kafin aure ɗin nan. Wayarta da Mom take kashewa in za ta fita sannan ta rufo mata ƙofar ta waje. Kunna wayar ta yi, kira ta danna wa Kamal, har yanzu wancan sunan na nan, ɗalibina. Daidai Kamal yana kwance kansa ya tusa cikin filo ya yi rubda ciki yana aikin kullum, wato tunaninta. So yake yi fushi da su daga ita har Mom, ya daina neman ta kuma ya daina tunaninta, amma zuciyarsa ta ƙi bashi haɗin kai. Kukan wayarsa ya ji, ƙin ɗauka ya har ta katse aka sake kira. Miƙewa ya je gaban mirror ɗin inda ya ajiye wayar, ya yi tunani ko su Bash ne fans ɗinsa na school. Sexy Aunty ya gani a jikin wayar, shi ma bai canja mata suna ba. Cikin ɗoki da marmari ya ɗauki wayar. Sallama ta yi masa, gaskiya ya yi kewar muryarta ba ɗan kaɗan ba. Sai da ya je bakin gado ya zauna tukun ya amsa sallamar tata. Wani sanyi ta ji lokacin da muryarsa ya daki kunnenta. Shiru suka yi sai gaban kowannensu da ke lugude. Kin yi shiru, in ji Kamal da ke lumshe da idonsa. Daman magana nake son mu yi, ta faɗa cikin sanyinta. Sai da gabansa ya faɗi. Ina jin ki. Ka tuna lokacin da na ce zan aure ka amma bisa sharaɗi? Miƙewa ya tsaye. Eh, ai ban manta ba, ina sane. Kar ka ce na so kaina da yawa, in dai baka yarda da sharaɗi na ba sai dai na ce wa su Dad na fasa auren. Gumi ne ya karyo masa, hankalinsa ya jagule, tunaninsa ya tsaya. Cikin ƙarfin hali ya ce, ina jin ki, menene sharaɗin naki? Kuka ta saka masa. Na san ba yarda za ka yi ba bayan ka gama.
Ka gama biya ma kanka buƙata. Cikin tsananin tashin hankali da kuma yadda kukan nata yake cizar masa zuciya ce, "Ki nutsu, gaya min please, bana son kukan nan, gaya min, na yi miki alƙawari zan yi in dai bai saɓa wa addini ba da dokokinsa." Sai da ta sharce majina ba tukun ta ce, "In ganka da mace, bana son kowace mace ta raɓe ka matuƙar ba muharramanka ba. Kar ka ga na girme ka ka je ka yi min kishiya yarinya ko ka ce na tsufar maka. Tunda ka san da shekaruna ka yarje ka aure ni, ka cuce ni Allah, in ka cuce ni Allah sai ya saka min." Ta kuma fashewa da kuka tunda ta fara magana. Ya sauke ajiyar zuciya, shi bai ma ɗauka haka za ta ce masa ba. Yana daga tsayen ya faɗa kan bed ɗin shi cikin azababben farin ciki da kulawa. Kalamanta zallar su kishi ne ke nuna tana son sa. "Yanzu dai daina kuka, bana so." Kamar yana ganin ta ta goge hawaye. "Kin taɓa jin na ce ina son wata mace bayan ke?" Kai ta girgiza. "To kwantar da hankalinki, ɗalibinki naki ne malamarsa." Murmushi tayi mai sauti har ya ji, sai dai fa in ana nuna min irin wannan halin na ko in kula zan yi wata. "To me na yi yanzu kuma? Ok, baki sani ba kenan ko? Yanzu fi sabilillahi yaushe rabon da mu haɗu da ke, kuma ko na neme ki ba kya zuwa. Da kayi haƙuri na daina, kayi haƙuri na daina, kuma zan kiyaye wajen kula da kai." Daɗi Kamal yayi yake jin shi kamar ba shi ba. Ita ma canza masa hira suka yi, canja masa hira suke yi, ta canja masa hira, hira suka yi sosai da juna cikin shauƙi da farin ciki kamar tsofaffin masoya suka koma. Tun daga ranakun suna cikin waya, da ƙyar ta shawo kansa na barinta sai ranar da mom ta yarda ya ganta tukun. Yau kwana 10 rabon da su haɗu, kuma mugun son ganin nata yake yi, iya dauriya dai zai yayi. Wayarsa ya ɗauka, kiran ta yi, "Bani da lafiya." "Inna lillahi, me ke damun ka?" Ya wani kwantar da kai, "Zazzaɓi ne da ciwon kai." "Ya salam, ka sha magani kuwa? Ni dai ko abinci ban ci ba tun fa safe nake kwance." "Ayya, to sannu, bari na kawo maka abinci da magani." Kaɗan ya rage yayi ihun murna, ya dai daure. "To amma kar ki gaya wa mom fa." "To," ta ce ta katse. Tashi yayi tsaye yana taka rawar shoki, wai barka da zagayowar amarci kashi na biyu. Buɗe ƙofar ta yi da sallama ta shiga. To nan muka kawo ƙarshen wannan shafi, sai in Allah ya haɗa mu a shafi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ku yi mana liking, ku danna alaman ƙararrawa, ku yi sharing.